Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkamu da sake saduwa. Yau ma ga mu Allah ya nufe mu da kawo muku wani sabon bidiyo mai taken ka san yadda ake koran abokin adawa a harkar soyayya ko kuma rival? To in baka sani ba, ka saurara, za mu yi muku bayani dalla dalla domin a fahimta a kuma ƙaru. Marhaban lale, barkamu da dawowa. Kamar yadda muka muku bayani cewa yau a bidiyon namu zai magana ne akan wato yaya ake korar rival, ko kuma ka san yadda ake korar rival, ma'ana abokin takara na neman budurwa ko wata masoyiyarka a ce kuna nema da kai da wani. To idan baka sani ba, kamar yadda muka muku bayani, za mu yi bayani a yau. Kamar yadda muka sani, a ita harkar soyayya takan kasance a wato ko dai a ce kai ne na farko akan a wajen yarinya, ma'ana saurayinta na farko, ko na biyu, ko ma na nawa ne, ya danganta da yawan samarinta. To dole hakan ya kasance. To in ma ko na nawa ne kai, abin da dai ake buƙata a nan wurin shine samuwar karɓuwarka a wajenta. Ya danganta kuma da ita yarinyar ya take, wace irin tarbiyya ta samu a gidansu. Don wata ko samari nawa za ta yi a gidansu ba abin da ya dame su. Wata kuwa in dai aka samu guda ɗaya tsayayye, to zaka ga ba ta kula wani saurayi kuma. Wata kuma za a ɗan ba ta dama ta zaɓi wanda ta gaya mata a cikin samarinta. To haka abin yake. To kai ma a matsayinka na masoyi kana iya zuwa a kowane irin lokaci, ko kuma kana iya zuwa na nawa ne kai, ma'ana kai ne na farko a wurinta, ko kuma kai ne na biyu ko na uku, ko ma abin da hali ya yi. To ya danganta samun matsayi a zuciyarta, wannan ya danganta ne. Idan kai ne na farko, in baka sanya za ka samar wa kanka mazauni na dindindin a zuciyarta ba, to akwai matsala. In wani na biyu ya zo ya fi ka iya taku, to zai iya samun matsayi a zuciyarta, kai na farkon baka samu ba, sai kuma ta so shi. Haka ma haka tafiyar dai take. To a wannan bidiyon, kamar yadda muka muku bayani, za mu gaya muku dabaru wato da kuma hikimomi yadda ake bi idan ma kai ne na ƙoƙoluwar ƙarshe a cikin samarinta su. Idan ka iya wannan dabar, to za ka samu matsayi a zuciyarta. Na farko shine, idan ka zo ka ga yarinya kana son ta, mu ɗauka cewa yarinyar nan tana da samari da yawa, ko biyu ko uku ko huɗu, kai ko ma kai ne na biyun, mu ɗauka akwai wani suna soyayya tare da shi, kai kuma ka zo ka ganta kana so kai ma ka jarraba sa'arta. Ma'ana soyayyar da suke yi da wancan saurayin nata ba a kai matsayin da za a ce ya turo ba ko ya turo ko kuma an tsaida magana aure tsakaninsu, babu wannan. Ma'ana a lokacin soyayya tana tantagaryar wato tashe ne, bata kai da nuna ba, balle har a ce za a yi girbi. To kai ma sai ka shigo kai kana so ka jarraba taka sa'ar a zuciyarta. To a wannan lokaci abin da ya kamata ka yi kai ka yi shine ka tsaya ka lura da ita, ka bi ta a hankali, domin kai taka soyayyar jaririya ce, shi ko wanda yake ciki dama ƙarshenta ta riga ta girma, ta fara rarrafe ko ta fara tafiya. Kai taka da take jaririyar nan, kar ka zurfafa ka takura, domin akwai wasu samarin da idan suka samo budurwa, to fa zumuɗi da giɗimi sai kaga ya ɗauke su, sun kai ga sun gunduri yarinyar, ta fara jin haushin su ma. Ƙarshe ma tun tana kula su ta dawo ta daina kula su ko ta daina ɗaga wayar su. Za su dame ta da kira, za su dame ta da wasu saƙonni ko yawan zuwa wurinta. Duk waɗannan wasu abubuwa ne wanda ya kamata kafin ka yi su ka tsaya ka karanci yaya take, yaya lokatanta suke wanda suka zama free take, za ka iya zuwa wurinta ku yi hira, ko kuma za ka iya neman ta a waya ko a harkar dandalin sada zumunta wanda ka san cewa tana da lokaci a lokacin ba ta da wani uzuri da za ku iya hira da ita. Shin yaya take? Shi wanda saurayin nata da take soyayya da shi, yaya matsayinsa yake a zuciyarta? Wane gurbi da wane gurbi ne ya cike mata? Wane gurbi da wane gurbi ne wanda bai kai ga cikewa ba, tana buƙatar wanda zai cike mata wannan guraben? Yaya kulawarsa yake da ita gare ta? Duk waɗannan abubuwan kana da buƙatar tsayawa kai nazari, ka fahimce su, ka karance su cikin hikima. Kuma wasu kusan kashi 70 daga cikin amsoshin waɗannan tambayoyin da duk daga gare ta za ka samu. Domin ba ka fitowa ka tambaye ta kai tsaye, yaya saurayin nan naki, ya yake, ya yake, ya yake, ya yake miki, ya duk ba wannan ba. A'a, kai cikin hikima a cikin hirarrakinku da kuke kai da ita, za ka dinga ɗan jeho mata wasu tambayoyi ko kuma wasu hikima ta bugun ciki wanda za ka ji Wasu abubuwan game da soyayyar da yake mata, yaya yake gudanar da tashi, amma ta hikima wadda kai kana gabatar da taka, kana nuna mata soyayya daidai gwargwado da wasu abubuwa irin na masoya, wanda ka tabbatar cewa duk wata ƴa mace za ta so a yi mata wannan abubuwan da ya shafi soyayya da kulawa. Idan kai mata abu ya faranta mata rai, hikima ta farko, ta nuna ma farin cikinta a fili, to a wannan lokacin ka samu babbar damar da za ka yi amfani da ita wajen gane shin yaya shi wancan rival ɗin naka yake, ya iya irin wannan abun ko bai iya ba, yana mata ko baya mata. Cikin hikima za ka iya mata tambaya da bugun ciki a wannan lokacin, za ka ji amsar da za ta fito daga bakinta. Amsar da za ta fito ko bata baka amsa kai tsaye ba, za ta ɗan nuna, ko bata yi magana ba ma, za ka iya ganewa a fuskarta yaya lamarin, shi a wannan ɓangaren ya iya cika mudinsa ko bai iya ba. Idan bai iya ba, ka ga a nan ma ka samu satar ansa da za ta yi maka amfani, sai ka yi makin ɗinta, sai ka tafi abu na gaba. Sai ka yi wani abu kuma dai wanda ya shafi irin abin da zai faranta wa masoyi da masoyiya rai. Duk wata ƴa mace za ta so masoyinta ya faranta mata rai ta wannan abun, ka yi mata shi, ka ga yaya. Na san za ta nuna farin cikinta. Idan ta nuna farin cikinta, haka za ka tafi da abun, a haka za ka gane irin naƙasin da shi wanda suke soyayya tare da ita yake da shi. Kai kuma a nan sai kai abin da ake cewa a competitive advantage, ma'ana sai kai amfani da wannan raunin nashi a wannan ɓangaren, kai kuma sai ka cike wannan gurbin, ka yinga mata abubuwan da shi baya iya yi mata a wannan layi. To a hankali a hankali za ka ga kan kai aune, sai ka ga jaririyar soyayya ka ta girma, ta isa yaye har ta fara tafiya, wanda in ba a yi wasa ba ma sai ta tarar da tashi soyayya, ƙarfin tashi soyayya ko shekarun tashi soyayyar da balagar tashi soyayya ta wuce tashin. To a haka ake yi. Idan ba zai iya da kai ba a wannan lokacin, kafin wani lokaci zaka neme shi ka rasa. Ba kai zaka ce masa ya kama hanya ba, ita da kanta za ta yi masa sallama. Ka san sallaman mata ba sai da takarda ba. Eh, ba sai da takarda ba. Sallamar da mace za ta yi ma in ba ta buƙatar ka, ta samu madadinka, to ba sai da takarda ba. Sallama mai ciwo kenan. Don haka a wannan lokacin sai ka ga ka riga ka hau mulki, ka yi juyin mulki, hankali kwance a soyayya, ba kuma da wani abu ba, ba da makirci ba, da wani a'a, da iya kulawa da wadda kake so ɗin. To haka ya kamata duk wani namiji ya ɗauki wannan dabara. A ƴan uwa masu sauraro na wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata wannan bidiyo takaitacce ya burge ku kuma ya ilmantar da ku. Muna fata za a jarraba. A idan wannan karan ne kuka fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fata za ku danna mana wannan alama ta subscribe, kuma ku yi liking, ku yi sharing domin ƴan uwa su gani su amfana. Muna godiya da yadda ake kasancewa da wannan tasha. Mu kasance a bidiyo na gaba domin samun wasu bidiyo masu amfani da ilmantarwa irin wannan. Mu huta lafiya.